Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV Channel. Inda muke karanto muku littafin mai suna Izzar So na marubuciya Nimslove wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da gudu ta tashi daga jikin Yarima, daidai wajen ƙofar ta je tare da sauke numfashi. Daga wajen ƙofar ta ce, "Waye?" Aka ce, "Ranki ya daɗe, ana neman ki." Zaro ido Omeshi ta yi tare da dafa ƙirji. Ɗan numfasawa ta yi tare da gyara tsayuwa ta ce, "Ina zuwa." Ta yi magana a rarrabe, daga waje aka yi magana cikin sauri. "Allah ya taimaki Gimbiya, Allah ya ƙara miki lafiya." Shiru ta yi, bata ce komai ba. Wajen Yarima ta koma wanda yake kwance flat kamar baya da rai. Yanayin saukar numfashinsa shi zai tabbatar maka da yana raye. Wajen 11 saƙo ya sake shigowa cikin wayar Yarima. Saurin ɗaga wayar ta yi domin duba abin da aka ce. "Na ga an tashi a fada a masarauta ta yi shiru. Me ake ciki?" Hannunta na karkarwa ta shiga yi mishi reply. "Ka yi fakin motarka ka shigo ta ƙofar baya, ga ni nan zuwa." Kasancewar daga ƙofar baya zuwa ɗakin Omeshi babu nisa ya sa ta yi saurin ɗaukan alkyabba ta saka a jikinsa. Ƙofar ɗakin ta buɗe ta fita zuwa ƙofar baya. Tafiya kaɗan ta yi zuwa inda take tunanin za ta gan shi. Wasu fadawa ta gani suna kai kawo, alama ta yi musu da hannu zuwa inda take. Da gudu suka ƙaraso inda take haɗe da rusuna suna kwasar gaisuwa. Ɗan jinjina kai ta yi sannan ta ba su umarnin su je su duba mata dawakanta. Kai suka jinjina tare da barin wajen. Da sauri ta ƙarasa tana ganin shi tsaye yana kai kawo. Ga ƙofar mota a buɗe. A hankali ta yi mishi magana. Ƙarasowa ya tare da rusunawa. Ɗakinta ta yi mishi nuni da shi, da azama ya ƙarasa shiga ɗakin nata. A kwance ya gan shi har ya murgino ƙasa yana ƙoƙarin faɗuwa. Cikin sauri ya ƙarasa wajensa. Ɗauke kai Yarima ya lokacin da suka yi ido huɗu da abokin nashi, sannan ya lumshe ido. Tattare hannun rigarsa ya tare da yin bismillah ya sa hannu ya saɓi Yarima a kafaɗa. Cikin sauri ya bar ɗakin tare da nufar ƙofar waje inda ya fakin a waje. Wuce Gimbiya ya yi ya nufi ɓangaren baya na motar ya shimfiɗar da Yarima yana ƙoƙarin rufe motar ya ji an riƙe hannunsa. Ɗan juyawa ya ga Yarima ne. Kallonsa Sudais ya yi sannan ya maida idonsa ya kalli Gimbiya wacce kanta yake ƙasa da alama kuka take. Bayan ya kalle ta sai ya maida kallon cikin motar. Nan take ya fahimci abin da Yarima yake nufi. Hannu ya sa ya shafi gashin Yarima sannan ya ce, "Ka yi haƙuri, ba daidai ba ne tafiya da matar da ba taka ba. Komai yana da lokacinsa, ka ɗauki hakan matsayin ƙaddararka." Yana faɗin haka ya nufi ɓangaren direba ya wa motar ki da gudu ya bar wajen. Durƙushewa ta yi a wajen tana rusa kuka kamar ranta zai fita. Ji take kamar ta bi su yi rayuwa tare. Ina ma mahaifinta zai amince da Yarima ko da bai yadda ya aure ta ba. Shin yaushe za su ƙara haɗuwa da juna? Kamar daga sama ta ji muryar sarki a bayanta. Sarki ne tsaye a kanta ya ƙura mata ido yana karantar yanayinta. Yana son tilan ‘yarsa amma son da yake mata ba zai saka ya amince ya aura mata wanda zai cuce ta ba. Babu shakka dole Omeshi ta bar wannan garin domin hakan shi zai sa ta manta da wannan ƙabilar. Dole ne ta ziyarci garin Kano. Fadawan da ta aika ne daga gudanar da hidimarta da suka yi. Su ne suka ƙaraso tare da rusuna suka kai wa sarki gaisuwa. Jinjina kai kawai yayi bai ce musu komai ba, don baya jin zai iya magana saboda ɓacin rai da kuma takaicin abin da ‘yar tasa take son yi. A ce wai ‘yar cikinsa da ya haifa bata ɗauko izza da ƙarfin mulkinsa ba, ji yake kamar ba shi ya haife ta ba, duba da yadda take gudanar da aikinta cikin sanyi. Akwai ta da saurin yafiya da kuma yarda da mutum. Tun a daren jiya ya tabbatar akwai ƙaddara a cikin rayuwarta. Ya shiga halwar tsafi ya bincika ya gano abubuwa da yawa. Amma abu mafi ciwo da kuma ɗaurewar kai, akwai wanda yake son ganin bayan 'yar tasa, amma ya kasa samun dama saboda wani haske da ya gewaye rayuwar 'yar tasa. Zuwa yanzu hasken ya fara ja da baya, yayin da mutumin yake ƙara kusantowa rayuwar Omeshi sosai. Ya shiga tashin hankali fiye da yadda kake tunani.
Ya yi bincike a kai, nan take madubin ya tarwatse, ya ƙi ya bashi amsa sosai. Jikinsa na rawa ya fito daga ɗakin ya yo waje yana share gumin fuskarsa. Da sauri yake taka zuwa wajen fada. Turus ya ganin wani matashin mutum mai cikar zati da haiba ga kuma kwarjini. Kallo ɗaya ya masa ya gane ba ƙabilarsu ba ce. Ido ya zuba masa yana karanta yanayinsa. Sanye yake da kayansu. Komai da ya yi irin shigarsu ne. Da sauri fadawa suka tashi za su yi kansa. Hannu Idu sarki ya sa ya dakatar da su. Can ya hango shi yana magana da wani, wajen minti 3 a tsakani ya fara takawa zuwa flat ɗin Gimbiya. Ɗan murmushi Edu sarki ya tare da jijjiga kansa. Juyawa ya koma cikin fada. Wajen minti 30 ya aiki ɗan aike zuwa flat ɗin Gimbiya. Ɗan aike ne ya shaida masa Gimbiya ta ce ba ta jin daɗi. Murmushin takaici ya yi. Wayar da ya haifa ya koyar da ita izza da kuma yadda za ta juya mutane da ƙarfin ikonta da mulkinta, amma yau ita ce da kawo wata ƙabila har cikin ɗakinta. Ɗan lokaci kaɗan idonsa ya sauya kala daga fari zuwa ja. Fadawa ya ba umarni kowa ya tashi ya tafi makwancinsa. Masu tsaro su je inda suke zaune. Wajen awa 1 da tafiyarsu ya tashi ya fara tafiya domin barin fada. Yana fita ya ci karo da wasu fadawa, nan suka shaida masa aiken Gimbiya zuwa duba dawakanta. Kallon su ya tare da juya manyan idanuwansa irin na Omeshi. Hakan ya tabbatar musu tambayar su yake inda Gimbiyar take. Nan suka shiga labarta masa inda take. A wajen ya tsaya inda ba lalle ka san da mutum a wajen ba. Yana kallon sanda wani ya shiga ɓangaren Gimbiya, sannan akan idonsa aka ɗauko Yarima a kafaɗa har zuwa ƙofar baya, har lokacin da suka ja motar suka bar wajen. Numfasawa ya yi sannan ya ɗauke kansa daga gare ta. Ya ce, "Kin ɗauka ni shashasha ne ko? Ta ya kike tunanin zan ɗauke kaina daga gare ki? Bayan ban yarda da ke ba, ke mahaukaciya ce ko Omeshi? Ƙarya kike mini ko? Ki shirya, gobe za ki bar wannan garin." Da gudu yake jan mota har zuwa gidan da Yarima ya sauka. Fakin ya fito tare da rufe murfin motar. Wasu mutane biyu ne masu kula da flowers ya kira domin su taimaka masa ya kai Yarima cikin gida. Ƙarasowa suka yi wajen suka rusuna domin girmamawa. Nan ya shiga gaya musu abin da yake so. Juyar da kansa ya zuwa wajen Yarima wanda yake kwance. "Yarima, bari mu kai ka ciki ni da waɗannan." Kallonsa ya yi sannan ya kalli masu aiki. Hakanan suka ƙara shafa mishi wani abin. Taɓe baki ya yi sannan ya lumshe idonsa sosai, abokin nashi ya gane baya son ma'aikatan su taɓa shi ne. Haka ya shiga rarrashi da ban baki, da ƙyar yadda suka ɗauke shi zuwa cikin gidan. Ƙarfe 3 na dare jirgin mai martaba ya sauka a garin. Babu ɓata lokaci aka shiga shirya Yarima cikin kaya na alfarma. Idan ka gan shi ba za ka taɓa cewa a halin cuta yake ba. Fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi, babu wanda yake kallo sama da mahaifin shi. Ko idonsa baya son ɗaukewa. So yake ya tambaye shi me ke damun shi, ya ga babu walwala a kan fuskarsa, amma babu hali, domin bakinsa ba zai taɓa buɗewa da niyyar yin magana ba. Ƙarfe 4 sun gama komai nasu aka saka Yarima a jirgin mai martaba. Nan jirgin ya fara tashi a hankali sai ƙasa mai tsarki. Washe gari da safe Abdallah ne ya fara tashi daga bacci. Ɗan tsaki ya ja ba tare da ya ce komai ba. Hannu ya sa ya daki kafaɗarta. Numfashi ta sauke mai ƙarfi lokacin da fatar Abdallah ta sauka akan fatarta. Kafaɗarta ya ja ya zame ta daga jikinsa, tashi ya shiga wani banɗaki na ƙasa. Lokaci kaɗan ya wanka ya ɗora alwala. A gaggauce ya shirya ya fita daga ɗan ƙaramin gidan. Direct masallaci ya nufa domin gabatar da sallah. Sai ƙarfe 10 daidai ya shigo gidan, lokacin ta sauya kayan jikinta, farin yadi ne a jikinta mai manyan zane. A kasalance ya ce, "Fito." Yana faɗin haka ya ficewarsa waje. Zaune suke akan wani babban filo irin na masarautar nan. Kallon matar tasa Sarki Khalifa ya fuska babu annuri. Ya ce, "Fulani, ina tunanin lokaci yayi da Gimbiya Sultana za ta san komai." A razana Fulani ta dago kai tana kallon sa.
Fuskar ta ɗauke da mamakin abin da ya faɗa mata. Ko a mafarki bata taɓa tunanin zai gaya mata wannan abun ba. Hannu ta sa ta shiga goge gumin da yake karyo mata. Kallonsa ta yi ta ɗan kwaɓe fuska alamar shagwaɓa. Ta ce, "My man, amma ina ga bai dace yanzu ba. Idan ta san komai yanzu ai ka ga rabin burinka ba zai cika ba. Kasancewa muna son gudanar da komai ba tare da ta san wace ce ita ba." Ta faɗa tana kwantar da kanta a jikin shi. Numfashi ya sauke tare da yin wani murmushi na mugunta, domin ya riga ya da ya hango nasara na ƙara kusantowa gare shi. Babu shakka ƙarfin mulkinsa da kuma izzarsa za ta dawwama har abada. Dole magoya bayansa su duƙa wa izzarsa. Dole ne ya zama sarki mai ƙarfin iko wanda zai shafe kowane sarki da ke duniyar nan. Babu shakka burinsa ba zai taɓa cika ba har sai ya cimma sharaɗan da ɗalasuman tsafinsa suka bashi ta hanyar cimma burinsa a kan Sultana da Omeshi. Ji yake lokacin da ya ɗiba kamar ya yi yawa, don haka ya yi saurin tashi tsaye tare da yin wata kururuwa mai ƙarfin gaske. Da sauri ta duro a kan fulan da take zaune, ta sha gabansa ta ce, "Me yake faruwa?" Kallonta ya sannan ya jinjina kai ya ce, "Fulani, kawai ki jira ni, yau zan cika burin muradin zuciyata a kan Sultana." Jikinta ne ya shiga rawa, zuciyarta ta shiga bugawa da ƙarfi. Shin wace hanya za ta bi wajen ruguza wannan fulan ɗin nasa? Ganin ya fara tafiya zai bar wajen, ta yi saurin shan gabansa. Hannunsa ta riƙe ta shiga murza a hankali. Dan lumshe ido ya yi. Nan kwantar da kanta ta yi ta ce, "Babu shakka da na ji daɗi kuma na yi alfahari da kai a matsayin miji mai takama da izza da kuma ƙarfin iko." Ta kai ƙarshen maganar tana wani lumshe ido. Jan shi ta zuwa kan gado ta zaunar da shi tana rarrashinsa. A haka har bacci ya ɗauke shi. Da sauri ta fito ta yi flat ɗin Gimbiya Sultana. Tana shiga ta ga flat ɗin tsaf sai zabga ƙamshi yake. Ɗaki wanda ya ji kayan royal masu kyan gaske, komai na ɗakin light blue ne. A gaggauce ta shiga kwala mata kira amma babu Sultana, babu labarinta. Babu inda bata shiga ba a flat ɗin amma babu Sultana. A kiɗime ta fito har alkyabbarta na shirin faɗuwa. Nan ta wajen jakadiya mai kula da ɓangaren Sultana. Nan ta shiga tambayar ta inda Gimbiya take. Babu ɓata lokaci ta shiga labarta Fulani abin da ya faru. Dama sarki ne ya umarce su da kada su gaya mata. Tana gama faɗa a Fulani ta sa hannu ta shiga zabga jakadiya mari tare da faɗin, "Ni da gidan mijina har wani abu ya faru da Gimbiya amma a ki gaya mun? Wallahi sai kin yi nadamar aikata abin da kika yi." Tana gama faɗin haka ta yi saurin barin wajen ta koma ɓangarenta. A daidai matsakaicin gidan mai Nafef ya yi fakin. A hankali Abdallah ya fito da santala-santalan kafafuwansa waje. Yana fitowa ita ma ta biyo bayan shi. Ta fito, sallamar mai Nafef ɗin ya yi sannan ya sa hannu ya murzaki a ƙofar gidan. Dan matsawa ya gefe tare da ɗauke kansa. Wajen minti 5 bata motsa ba. Tsaki ya ja sannan ya sa hannunsa ya riƙo nata hannun ya tura ta cikin gidan. Sannan ya bi bayanta. A hankali take taka duk wani action ɗinta a kan idonsa. Ɗan taɓe baki ya a zuciyarsa ya ce, "Duniya ta lalace tunda Sultana ta fara ɗaukan kanta matsayin budurwa." Da wannan tunanin suka ƙaraso falon ɗakin. Zama ta a kan sufa falon, shi ma wata doguwar sufa ta ji. Shi ma wata doguwar sufa ta je ita ma ta zauna. Hannu ya sa ya zara farar rigar jikinsa ta yadi ya ajiye ta gefe guda. Kwanciya ya tare da limshe idonsa yana sauraron bugun zuciyarsa. Limshe ido ta yi bayan ta gama kallon kyakkyawar fuskarsa. Ɗan ƙara waro ido ta yi sannan ta motsa baki a hankali kamar ba ta so. Ta ce, "Za ka aure ni?" To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.